أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بالكتاب قلبي وعدلي بلساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من أن تؤمن بإلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بكشيتك وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. To shi me zai faru? Annabi Musa sai ya bar gindin bishiya da suke magana da Allah, sai ya ƙara gaba ba nisa da dutsen Turin Sina. To a gefen sa ne. To sai ya zama yana zuwa gindin dutsen, sai Allah subhanahu ta'ala ya cika mai alƙawarin sa, ya ce falamma tajalla rabbuhu, lokacin da Allah ya turo hasken zatin sa. Shi Ibn Arabi al-Hatimi yake cewa hasken ma'ana ka kwatanta shi kaman ka sa kaman ƙofa allura, dan abin da misali a zuba ko ruwa da a zuba cikin ƙofa allura dan kanan, ko kuma idan zaka zazzare. To Allah ta'ala sai ya turo haske daga cikin ƙudurarsa, hasken zati sai tajalli, ma'ana hasken sai ya shiga cikin dutsen. Yana shiga ja'alahu dakan falan ma tajalla rabu, lokacin Allah ya turo hasken ya shiga cikin dutsen, lil jabali ja'alahu dakan, sai dutsen gaba ɗaya sai tsatsage. Da ya tsage wani ɓangare sai ya zama gari, kamar kace garin fulawa ko siminti, wani ɓangare kuma ya tsatsage nan nan ya ga dutsen yana yadda yake amma ya kikkece, nan kuma ga wani kuma ya zama gari gaba ɗaya. Wa karra Musa, sai Annabi Musa ya faɗi. Dama Allah ya ce masa walakin nuzul ila jabali, ka je ka kalli dutsen, fa in istaqara makanahu, idan dutsen ya tabbata ka iya ganin shi, zan turo wani abu daga cikin kudurata. To fa sauta da sanan za gani. To shi da Allah ta'ala ya turo hasken ya shiga dutsen, yana shiga sai Annabi Musa sai zama ja'alahu dakan, da dutsen ya zama wani ɓangare ya tsatsage, wani ɓangare kuma ya nike. Wa karra Musa, sai Annabi Musa ya faɗi sa'iqa, ma'ana ya faɗi suwa wajen. Da Annabi Musa ya faɗi musuwa wajen, lokacin Allah kaɗai ya san daɗewar da yi. Sai kuma Allah ta'ala kamar da shi ma annabi zai fa amma ta wallahu mai ta amin, sai Allah kai shi kaɗai. To shi Annabi Musa sai shi ma ya faɗi su ma. To gurgurdan abin da Allah ɗauka mai daɗewa zai su ma shikenan sai tashi. Falan ma a faƙa lokacin Annabi Musa ya tashi, ya ga cewa ga ɓangaren dutsen nan ya kekkece, nan kuma ya zama gari. To da kanshi magana sai Allah bai ce bai komai ba. Ƙala ya ce subhanaka subhanaka subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, tsarki ya tabbata ga Allah, tubtu ilaika, Allah na tuba, Allah na tuba. To dama abin da ke so gani kenan, dama yadda Allah zai yanzu ya tashi daga ilimin, ma'ana ya tashi daga ilimin yaqini, ma'ana yanzu kuma ya ga ainihin yaqini, yanzu kuma kai muqamin haqqul yaqini. Sai ce Allah tubtu ilaika, Allah na tuba. Sai ce wa ana awwalul mu'minin, Allah ni ne farkon wanda ka ba ne yadda da kudurarka, ma'ana Allah lallai ba za a ga ka ba. Saboda Allah ne Allah ya halicci haske, sannan kuma Allah ta'ala ya tajallin hasken a cikin dutsen, amma dutsen gashi da amana. Saboda wannan mala ya kawo shi ne ma'ana saboda mu yi imani da Allah subhanahu ta'ala, mu sai da girman Allah subhanahu ta'ala yake, lalle Allah mai iko ne akan komai. Saboda haka za mu tsaya sai a cikin darasi na gaba. Allah wannan abubuwa da ka shayar da mu da muka ji daga bakin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ƙara mana imani, Allah ka cika zuciyarmu da hasken imani, Allah ka cika zuciyarmu da Allah da haske na ƙaunar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka raya harshen mu Allah da salati ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yarda da mu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ka samu daga cikin bayan ka yaddadu. Insha Allah sai a darasi na gaba za mu tsaya daga inda muka tsaya. Alhamdulillah, Allah mu gode ma.